Rama, lafiya?
Lafiya kuwa, Rama?
Kun san mene? Don Allah ku taimake ni. Ku ƙara addu'an da kuke min fiye da na da. Wallahi ina cikin wani hali.
Me kuma ya ƙara faruwa?
Mahaifina ne yake so ya ce sai na fito da mijin aure a yanzu.
To ba ga Sa'adu ba, ko kuwa Maryam?
Eh, ga Sa'adu.
Haka ne. Amma ai kun san cewa Sa'adu baya nan, yayi tafiya. Ni kawai ba komai nake gudu ba, kar a yi rashin sa'a. Mahaifina ya fita wata rana Salmani ya zo ya gan shi a waje. Zai iya cewa Salmani ya turo.
To, mu dai da dai sai samu ya jira har ya dawo.
Allah ya dawo da
Allah ya dawo da shi lafiya.
To, Rahama, yau da wani matsalan kuma kika tashi? Na ga ba walwala da kuzari a jikinki.
Haka ne, wallahi Umma, akwai matsala mai yawa sosai.
Wani matsala kuma?
A'a Umma, ba zan hukunta shi da wannan laifin ba, saboda yanzu baya zuwa ƙofar gidanmu. Duk da na san cewa ya ce ba zai taɓa iya rabuwa da ni ba, saboda yana so. Amma dai akwai wata matsala. Kin ga dai baba ya bani sati 2 ko? Kuma yanzu gashi sati 2 ya kusa cika. Kuma gashi kuma har yanzu wannan bai dawo ba.
To kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da fitowa.
Barka da.
Na wuni.
Na gaji.
Wani lafiya.
Sannu.
Sannu baba. Lafiya.
Kai ne kake sallama? Sai na ji murya kamar ta Malam Sani makwabcin.
Wallahi Salmanu ne.
Salmanu? Wanda Rahama take so?
Tama bayani kenan.
Eh, ta yi min bayani a can a baya. To amma Allah da ikonsa kuma daga baya sai ta dawo sai ta ce ta fasa. Ban san abin da ya faru ba. Saboda haka sai dai kai haƙuri. Ni kaina ban ji daɗin wannan canji nata da ta yi ba. Ka yi haƙuri. Sai dai ka san komai nufin Allah ne. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah.
To shi wanda za ta aura ɗan garin nan ne? Kuma ya sunan shi, ina ne unguwarsu?
A'a, gaskiya har yanzu bata kawo mana shi ba kuma bata faɗa mana sunansa.
Ko unguwarsu ba sani ba?
Sani ba. Bata kawo shi ba, bata kuma faɗa mana sunansa ba. Eh, sai dai ka yi haƙuri don Allah. Ni kaina na ji rashin jin daɗi.
To ba matsala ba.
Ka yi haƙuri.
Na gode. Kwatumar uba. To wallahi ƙarya ne. Na rantsi da girman Allah sai na aure ta, kuma yaron nan duk inda yake a garin nan sai na duba shi, wallahi sai ya ba mace lafiya don kamar uban shi. Sai muke ma rigima ma sayan ta muke yi wadda ba ta ba baranta na ta mu wata ba ni za a taba, wallahi ƙarya ne. Wallahi sai ya ba kwanci lahira. Kai nan zan bi.
Ina za ki je haka?
Wallahi zan je gidan kakata ne. Shine na fito wallahi can zan je gaishe ta.
Ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau, ina ku je?
Wallahi mun tashi anguwa ne kuma za mu
gida. Daga unguwa ne ya mu je gida.
Gaskiya wallahi lafiya ƙalau.
To ya kike?
Wallahi lafiya lau, ina faɗa miki.
Nace to Rahama, kada ki sake reshe ki kama ganye fa.
To kamar
Ni ma dai abin da na gani kenan Halima.
A ba wani sakin reshe da zan yi in kama ganye, kina ji? Ni fa ina da tabbas akan abin da na tabbatar cewar tabbas ne wannan zai dawo. Sa'adu zai dawo. Saboda ni na san irin san da yake mun. Confirm ne na san Sa'adu zai dawo. Me zai dame ni a ciki?
Amma kin sani.
Ni fa ina da tabbacin cewar Sa'adu zai dawo. Kuma in ya dawo na san cewa soyayyar mu yana nan, za mu yi aure. Ba wani batun in saki reshe in kama ganye. Ki ma daina mun wannan tunanin fa.
Amma kuma kin san Salmanu zai iya yin komai a kanki. Kin san wannan.
Gaskiya wallahi kuwa.
Haka ne, amma dai gaskiya mu yi kyakkyawan manufa, mu yi kyakkyawan zato, mu bar wa Allah komai. Ni gaskiya ga wanda nake so, kawai aniyarsa ta koma masa.
To haka ne. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
To mun gode.
Shikenan, na gode.
To shikenan, sai mun haɗu.
Wai me ke damun ka ne haka? Har yanzu ka ƙi ka cire wannan yarinya a cikin ranka? Ka samu wata mana ka maye gurbinta da ita.
Gaskiya ba gaskiya ni baba, in dai ba a bani yarinyar nan ba, in dai har na rasa ta, ni wallahi komai ma zai iya faruwa, domin ni ba zan iya rayuwa ba tare da yarinyar nan ba. Muni wallahi zan iya kashe kaina akan yarinyar nan, na rantse da girman Allah.
To in ta mutu fa?
Ni ki daina ma fatan haka za ta mutu. Ni kawai a san yadda za a yi kawai yarinyar na aura min ita. Gaskiya ni ba zai yi ba wallahi.
To ka manta abin da ya faru a baya? Ba fa macen da za ta so ka. Ka sani shi kanshi mahaifin yarinyar nan fa ya ce ba zai baka ita ba. Da akwai wanda yake so ya ba.
Ni ba haifata aka yi ba da ba za a so ni ba? Me aibi na ni? Neman na kaina ba nake zuwa ya dajin nan fa. Ta za a ce ba za a bani ita ba? To ni wallahi tallahi gaskiya wannan karin fa wallahi da matsala, akwai a san yadda za a yi wallahi.
Dakata! Ya za ka yi ka gaya min haka? Ai abin da na gaya maka shi za a yi. Kar ka kawo min rainin hankali mana.
Umma, ba zance rashin kunya ba ne ya fa nan ba. Ke ma na ga lokacin da kika auri baban nan fa soyayya ba ku zuba ba. Ko ban ji labarin ba ne a gari? Na sha zuwa na wuta ta kan hanya nake jin irin soyayyar da kwai. Nan kaka ta wata take ban labarin irin soyayyar da kwai. Da kwai dan ke ba ke jin abin da nake ji ba. Gaskiya ni a san yadda za a yi, in ba haka wallahi a samu matsala.
Ji yaro saboda soyayya ma har neman bankaɗe ni yake yi.
Ya mun sanyi a raina ba irin yau. Irin yau ba.
To kuma farki kai ne.
Gashi ko fuskar ta tona zuciyarta asiri ba?
Wallahi kawai ni ma ban san me yasa ba, kawai na tashi irin da nishaɗi da annashuwa ɗin nan, kin gane? Gaskiya ina godiya ga Allah. To kaki mana rufa rufa ba.
To ki sa a ranki yau saurayin ki zai dawo. Amma fa kafin ya dawo ya kamata ki sanar da shi hatsarin da Zuzu ya tara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma ba matsala, kake samu damuwa. Allah muke faɗa mu.
To shikenan.
Ya kamata mu tashi mu tafi ko saboda kin san muna da abu a gida. To shikenan, ba damuwa.
Talatu.
Na'am malam.
Rahama, a tunaninku ko ba zan dawo yau ba. Kuma na mance da alkawarin da ne saboda kuna tunanin ban iya lissafi ba. To saura kwana ɗaya jal. Alkawari na ya cika da muka yi da ku. Saboda haka ina tabbatar maki da cewa ban manta ba. Shin kin faɗa masa an aika an faɗa masa ko ba a faɗa masa ba?
Baba dan Allah, dan Annabi ka taimake ni, ka ƙara mu. Wallahi Allah ni ina ji a jikina kusa dawowa, ka taimaka mu.
A mafarkin naki kika ji a jikinki ya kusa dawowa?
Malam. Taimaka ma yarinyar nan, baka san halin da take ciki ba.
Wani hali take ciki?
Wallahi malam, ba ta sukuni. Asali ma ko bacci ba ta yi. Sai dai mafarke-mafarke na halayen wannan yaron.
Wannan ma ya zance ne. Ai tun farko na gaya muku. Ba ku yarda da haka ba. Amma ina so in sanar da ke cewa wannan alkawarin da na ɗauka ba zan yadda shi a ƙasa ya tashi a banza. Kuma ki sani da cewa idan har ba ki yadda wannan mutumin ya zo da kike so ba, tunda ni ban yi maki karfa karfa ba, laifinki ne. Wallahi Bello zan baki. Bello ɗan gidan Malam Ɗanladi ɗan baiwa, wallahi shine zai zama miji. Bello ai kin san ki ba ki san shi ma ai ba shi da aibu, me laifinsa?
Malam, a ɗaura ma iyayensa ne ko kuma abokanansa?
Ba sai dai yana nan ba, iyayensa ba sa nan ne ko ba shi da iyaye, ba shi da gari? Shi Sa'adin su zo mai magana. Ni ba ni zan aika musu ba, ke za ki faɗa musu. Ba shi da aboki, ki faɗa abokinsa, ya faɗa iyayensa su zo a yi magana. Idan ba haka ba, Allah, Bello dan gidan Malam Ɗanladi shi ne mijinki, babu tantama.
Haba malam.
Baba dan Allah ka yi haƙuri ka taimake ni. Dan Allah ka ƙara min lokaci akan lokacin da ka bani.
Naji ke kin ce haba malam ba mutum ba ne, ke kuma kin ce in taimake ki, naji zan taimake ki, ki taimaka ki turo min yan uwan wanda kike so, shikenan. Ba zan yarda da haka. Ƙara miki shine yau na baki zuwa la'asariyar gobe ya zo su zo su zo mu magana. In ba haka ba zan yi yanda nake so. Ni ba.
Ta daure mata gindi. Sai kin sa mun ji kunya.
A kwana biyu wallahi ƙawata ki. Kwata kwata ba a haɗuwa.
Da na yi ma na shiga gidan ku da kuma ina sauri sai na wuce ban shiga ba.
Ya, mu wallahi da kin zo kin san mene? Wallahi ina da damuwa matuƙa. Wallahi ƙawata bari kwana biyu na je ki shiru.
Wallahi na har zan shiga ta gidan ku ina sauri ban shiga sai na wuce.
Gaskiya ina da damuwa. Kike san me yake damuna?
To me damuwan ki?
Ina wannan gayan Salmanu.
Ok, Salmanu?
Kin manta abin da yawa ƙawar nan tamu Zaliha? Wallahi ina faɗa miki yanzu ya ce duk duniya shi ba wanda yake so sai ni. Kawai duk na bi na shiga damuwa saboda ya ce duk wani namiji da ya ga ya zo gurina ko zai kula ni to zai iya kashe shi. Kin san halin shi, ina ƙawar nan tamu Zaliha. Kin ga dai abin da ya mata. Yau saurayinta. Gaskiya sa kawai duk na damu.
To wanda ki fito kawai ki gaya masa akan ba kya son shi.
Kai mutumin da yake kisa? Ta ni ina shakkan shi fa.
To me zai hana ko in so ki dan fara bin malamai haka sai ki sa a raba ki da shi.
Shikenan ƙawata, idan kina ganin kamar bin malaman zai fi, sai mu gwada sa'a mu gani ko?
Shine dai shawara.
Ba matsala, shi yasa nake alfahari da ke na ce bari in zo gidanku in faɗa miki. Kin san komai yana son sirri, shi yasa nace mu shigo daga cikin mu yi magana ba sai wani ya ji ba.
Gaskiya to mu dan shiga cikin mu.
Aka kira mu, zan zo musamman na zo mu je na gaishe da su Umma. Yayin dai dama na zo in faɗa miki damuwa ta ne kawai. Wuce ki taka mun sai ki dawo ciki.
To ko ba ku sarku da Umma ba?
Ba damuwa.
Salamu alaikum. Yawa.
Abokina.
Sauri nake dama in zo in same ka. Ina so in gaya ma ka fasa zuwa gurin yarinyar nan, karka je.
Kamar ya? Kar na je.
Eh, gaskiya akwai matsala ne. Shi yasa.
Me matsala?
Yarinyar nan da zaka je wajen ta, ka san yaron da yake santa ba shi da imani. Yaron nan duk garin nan kowa ya san shi, har kisa yayi akan wata yarinya. Ni kuma ina gudun abin da zai faru da kai ne in ka je. Shi yasa nake ta sauri in zo in faɗa ma kar ka je wajen.
Ba abin da zai faru da ni.
Kaga dai har kisa yayi, kowa ya san halin yaron nan mugu ne. Sannan babanta ma ya mata iyaka da wannan yaron bai ji ba.
Shikenan ba ka rabin da mu tunda an musu iyaka.
Ba za ka gane ba, ba haka nake nufi ba. Bawan Allah nan zai iya cutar da kai saboda ba shi da imani kwata-kwata. Ka yi haƙuri kar ka je gurin nan.
Kaga abokina, Ba zan iya rabuwa da Rahama ba. Ko da mutuwa zan yi, na san na yi shahada. In dai akan Rahama zan taɓa rabuwa da ita. Don haka yanzu a daren yau ma zan je wajenta.
Abokina, hanyar lafiya fa an ce a bita da shekara.
Zai iya samun komai ba. Tunda yarinyar nan ni take so, ina son ta.
Hankali na bai kwanta ba gaskiya.
Kar ka damu. Kawai ka je. Insha Allah zuwa an jima ma zan je wurinta. Kai ka san ba zan iya rabuwa da ita ba. Haka ne? Don haka kurin ka je, ba wani abu da zai faru da ni. Kawai ka je abokina, na gode. Sai an jima.
Shikenan. Kenan.
Rahama.
Na'am.
Dole farashin damuwanki ya ƙara hauhawa saboda ma'aifinki tsayayye ne. Idan ya yi magana baya yankewa. Har yanzu Sa'adun bai dawo ba ne?
Wallahi Umma ban sani ba, bani da labarin komai a kansa. Ban san komai a kai.
To shi kenan, mu ci gaba da addu'a. Ni zan shiga daga ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan ki Rahama. Ya naga kin fito kamar alamun damuwa a fuskarki. Me yake damunki? Akwai abin da yake damunki. Ki faɗa min menene?
Ka san bayan tafiyar ka ko abubuwa sun faru da dama wallahi. Na ji daɗin dawowarka sosai.
Alhamdulillah. Kamar me haka?
Ka san mahaifina ya bani sati 2 idan ban fito da miji ba zai aurar da ni ga duk wanda yake so. Kuma ni kai nake so.
Gaskiya ne. Na ji daɗin haka.
Kuma amma shi kenan.
Kuma me? Ki faɗa min mana.
Ka san wani Salmanu?
Salmanu. Na san Salmanu. Wanne ya taɓa kashe wani saurayi don ya zo gurin budurwarsa Zulaihat. Ko ba shi ba?
Shi. Bayan tafiyanka, ya ce yana so na. Kuma ni ina shakkar ma ya san ka, bana so ya san ka, saboda na san cewa kawai saninsa shi babu wani alkhairi a tare. Zai iya maka komai saboda yana so.
Rahama, kar ki damu da haka. Ba zai iya mun komai ba. Domin Allah yana tare da ni. Ke ma yana tare da ke. Kar ki sa wannan a ranki ya dinga damun ki.
Kuma na ji daɗin dawowarka. Sai ka tura gidanmu saboda mahaifina ya takura min akan magana aure.
Alhamdulillah.
Daman abin da ya dada ni kenan. Don haka yanzu zan wuce ni ma in je in sanar a gida. Don haka riƙe wannan. Ki gaishe min da abban na. Ki gaishe min da abban naki. Sai na zo gobe. Yau sai da safe. Salman.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, wai waye haka ne?
Akwai matsala.
Me ya faru?
Ba lafiya ba wallahi.
Matsala kuma?
Wallahi akwai matsala.
Ta me kuma? Ka faɗa mun sai matsala kake kira.
Masoyinki ba a gan shi ba wallahi.
Masoyina kuma? Me ya same shi?
Wallahi tun dai da ya zo wajenki ake ta faman neman shi, mun duba wajen da yake zama da duk inda muka san yana zuwa mun neme shi mun rasa wallahi. Har yanzu babu labari kwata-kwata, ba mu san inda ya dosa ba, ba mu same shi ba. Shine ya sa na ce bari in zo ko Allah ya sa daga nan ya gaya miki ina ya zo.
Shiga uku, na yi shiga.
Bai gaya miki ina ya tafi daga nan ba?
Na shiga uku, na mutu.
Wannan shine ikon Allah. Kuma shi ita addu'a har abada bata taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Sai dai gaggawan mu ta 'yan adam a lokacin da muke addu'a muke so Allah ya biya mana buƙatar mu dandana.
Haka ne malam.
To kin ga tunda yarinyar nan ba ta da hakkin mu, ba mu da hakkinta. Allah ya sa an gano wannan mutum. Kuma gashi har abubuwa sun daidaita yadda ya kamata.
Malam, ya sunan ƙauyen da aka ga Sa'adu?
Ai batan kai inda ya batan kai da ya tafi wani gari ne mai nisa wanda mai rikirkitaccen suna ma ba ma a nan lardin ba ne. Amma da Allah ya nufa sai gashi an gan shi ya dawo.
Baba yanzu ka daina faɗa. Ka daina faɗa yanzu.
Ya zan yi faɗa?
To baba in dai zan je za mu je mu faɗa wa baba. Zan raka su mu je mu sanar mata cewar an gan shi.
Yanzu malam
Bari mu je ma Umma albishir.
To ya yi daidai. Sai kun dawo amma fa kar ku daɗe.
To shikenan, Allah sanya alkhairi.
Amin amin.
Yanzu malam Salmanu ya haƙura da wannan yarinyar kenan.
Ina ji. To, an je wajen hukuma 'yan sanda an zauna da su. An yi yarjejeniya a rubuce. Ya yarda da cewar babu wani abu tsakaninsa da shi, kuma duk wani wata fitina in ya kuma tayarwa to tsakaninsa ne da hukuma. Eh. Ai wani baya auren matan wani.
Ƙwarai malam.
Haka kuma ɗan wani baya zuwa gidan wani.
Gaskiya ne malam.
Kin gani? An samu maslaha, duk an daidaita, kowa ya sa hannu, mun sa hannu, shi ma ya sa hannu, ƴan uwansa sun sa hannu. Hukuma ta yadda ta ajiye, shi ma ya haƙura.
To mun gode Allah.
Yawwa, wannan shine abin da ya faru. Amin.
Hajiya Rama. Tambaya.
Ka yi tambayanka. An san kai na bayan tambayanka.
Ko?
Saura wai wata nawa ne? Dariya na baki ma kenan.
Kana min wannan tambaya. Ka ji wani malamin Islamiyya to saura wata 9 da kwana 16.
Na ga Rahama ta yi shigar amarya. Eh? Ko ba haka ba ne ba?
Ka san mene? Wata 3 kawai kacal ya rage.
Wata 3. Gaskiya ne, to Allah ya nuna mana.
Amin, baby.
Gaskiya ne.
Zan riƙa jin daɗi sosai ko?
Ba ma sai kin faɗa.